آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau safiyan Alhamis, 28 ga watan Shawwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 18 ga watan 5, miladiya 2023. Muna roƙon Allah ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba da darasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi a darasi na 234, a shafi na 108, a layi na huɗu daga ƙasa, daga ƙasan shafi layi na huɗu. To dai malam yana lissafo mana abubuwan da idan mutum ya saki rantsuwansa sakaka ko ya game ya ammame, ba kuma niyya da ta nuna ya ƙayyadewa ko cire wani abu, babu kuma wani sababi, to ce idan hakan ya faru ya yi kari, zai yi kafara. Ya ce wa bi far'in fi la akulu minka hadha tal'i aw hadha tal'i aw tal'an. Haka ne ya ce mutum ya kare rantsuwansa idan ya ci reshe, ma'ana abin da yake yana da reshe ba na ice ba, bayani zai fito da abin da ake da reshen, inda ya ce ya rantse da Allah ba zai ci wannan ɗal'i ɗin ba, ɗal'i kamar huran dabino, hudarsa ko huran, sai ya nuna shi, ya zama to ya nuna wannan. Aw hada ɗal'i, ko ya ce wannan ɗal'in, ko min hada ɗal'i, daga wannan ɗal'i ɗin, ko wani abu daga cikinsu kenan, ko kuma ya ce wannan ɗal'i ɗin, kai ya ce kai au ɗal'an ma, ko ya ce shi ba zai ci wannan dabinan ba, a hudansa ba. To sai ‘ya'ya, to ‘ya'yan su ne far'u ɗin, in ya ci ‘ya'yan ya ci hudan, da haka ya yi kari. Wannan masu dabino ke da, in ba gane bari mu je irin namu. Illa nabiza zabibin, sai in jikon zabib ne, jiko na inabi. To shine misali in ya ce ba zai ci wannan irin wannan horon na dabino ba, sai ya jiko, jiko ba ci ba ne, sha ne. Wa maraqat lahamin aw shahmihi, ko kuma ya nuna ya ce ya rantse da Allah ba zai ci, ba zai sha roman wannan naman ba ko mansa. To sai aka zuba roman naman, ya zamanto shine aka kaɗa miyar kukar da shi. To miyar kuka wani ɓangare ne nashi, to shi ma mutum zai kafara. Menene nan? Wa khubza qamhin wa asiri inabin. Haka ma inda ya rantse ba zai ci wannan alkamar ba, ya nuna ta wannan alkamar ba zai ci ta ba, ya rantse da Allah. To sai aka yi gurasar ta kowane ta, to far'unta ne, shi ma in ya ci kafara ta same shi. Ko ya nuna wannan idanun ya ce wallahi ba zai ci zama, sai aka matse shi ya zama ruwa, to shi ma ya shiga. Sai ce wa ma ambatul hinta inna wal manna. Haka ma idan ya rantsuwa cewa ba zai ci wannan alkaman ba, ya rantse da Allah ba zai ci ba, so sai aka shuka ta, sai ta tsiro, aka yanka, ta zama iri kenan. To idan ya ci wannan Ya kare rantsuwar sai kafara. Amma shi wannan inna wal manna, idan yana da niyyar yanke gori da aka yi masa ne, kila wanda ke ciyar da shi sai ka katan banza, ba wajen na ɗauki nauyin ciyar da kai ba, da yanzu yunwa ulcer ta shiga jiki. Sai ya zuci ya ce wallahi wannan alkaman ma ta ka da daina cinta. To sai aka je aka shuka alkaman, kuma sai aka yanka ya ci, to sai ya kafara. La lira da'atin aw bi su'i sana'ati da'amin, a badda yanda ya ce wallahi shi kan ba zai ci wannan alkama mara kyau ba, wannan alkaman dai mara kyau ba zai ci ta ba. Sai aka je aka shuka ta ta tsoro, sai ta yi kyau, to wannan ya ci ba zai kafara ba. Ko kuma ba ta da daɗin abinci, alkama ne ga ta nan kilta ajiya ya sa ba ta da daɗin abinci, ta zama suna. Ya ce wallahi ba zai ci abincin wannan alkaman ba. Sai aka je aka yi iri da ita aka shuka, kaga za ta zama sabuwa. Sai aka yi burabusko kawai sai ya ci. Ya ce wa bil hammami fil baiti, haka ya rantsa ya ce wallahi ba zai shiga wannan gidan ba, sai ya shiga ɗakin wankan gidan, to kafara ta kama shi. Au dari jarihi, ko a gidan maƙocinsa, shi kuma wannan ina ga naka ne. Au dari jari, ko gidan maƙocinsa, ya ce ba zai shiga wajen wane ba, in dai wane ba zai shiga wajen wane ba, kawai sai ya shiga ya same shi a gidan maƙocinsa kuma, to shi ba kafara ta kama shi. Au baiti sharin, ko misali ce wannan garin wannan ƙauyen shi ba zai shiga ba, wani gidan da zai shiga, rantse da Allah, sai kuma shiga gida ɗaki wanda aka yi shi da na khaima haka, irin wanda ba za a ce bukka kenan, ko kuma irin wanda idan masu tashi sun tashi za su naɗa abin su tafi, irin ɗaki dai na temporary ɗaki ne da ake ko na kwano ko na wani abu ya shiga, to shi ma ɗaki ne, gida ne, in shiga kafara ta kama shi. To wannan guraren da wannan audari jari au bait sharin, duk idan mutum ya ce ba zai shiga, ko misali ba zai shiga wajen wane ba, sai ya shiga ka ci da shi a cikin gidan makocinsa, shi ma shiga wajensa ne, tunda ba niyyar ta nuna badda nan, ko babu sababin da ya nuna in a gidan makocinsa ne bai shiga ba. To ko kuma a gari ya ce ba zai shiga gidan kowa ba, ya rantsa da Allah, sai ya shiga dan wannan ɗakin, shi ma gida ne. Sai ce ka hafsin ukuriya alai bi haqqin, haka nan kama a ɗaure shi, ɗaurin da ko da tilis ko ma ba tilisci, amma saboda wani haƙƙi da yana, kawai sai a kai shi gidan yari, a jefa shi ɗaki, sai ya kici da mutumin da ya rantse wallahi ba zai shiga wajen wane ba, ya rantse da Allah ya daina shiga inda wane yake. Ashe wannan gidan yari shi ma an ɗaure shi da ɗaki, shi ma sai aka kamo shi wani laifi, ya hana wani haƙƙi, ana tura kawai sai aka tura shi, sai yake ci da wanda ya ce ba zai shiga wajen shi ba, to kafara ta kama shi ne. Hafsin ukriya alaihi, kamar ɗauri da aka tilasta masa, sun ce ko ba tilasti, in dai bi haƙƙin, akwai wani haƙƙi da ya hana, ba zalunta su aka yi ba, aka tumiye shi aka tura, in dai shi ma laifi yayi shi kenan. Lami masjid, ba da inda suka kaci a masallaci, sai wallahi ya daina zama da wani ko shiga inda yake, kawai za ta sallah sai ya gan shi a hagunsa ko damunsa, ana a Daidaita Sahu suna haɗawa, yanzu kaga sun haɗu, to na bar da masallaci nan gurin haɗuwan ibada ne. Wa bi dukhuli alayhi mayitan fi baitin yamliku, haka nan ma idan ya rantsa ya ce wallahi ya daina shiga wajen wani, in dai a gidansa ne da ya mallaka, gidan wani mallakinsa, wallahi na daina shiga ɗakinsa ko gidansa da ya mallaka. To dama kuma yan uwa ne, makota ko dangi ko abokai dai, rikici sa ya faɗi haka, sai aka aiko musu ai wani ya rasu, Sai ya shiga, to sai ya kafara. Wa bi dukhuli alayhi mayyitan, ya shiga wajen wanda ya rantse ba zai shiga wajensa ba ko ya zauna da shi a gidansa ba, to sai ya rasu a ɗakinsa. Inda a asibiti ne ya je wajen gawan suka haɗo shi kenan, a dai gidan ya shiga, to kafara ta kama shi, shi kiyaye rantsuwansa. La bi dukhuli mahalufin alayhi, a bar da shi inda shi wanda ya rantse akan nasa shi ya shigo wajensa, to wannan kafara bai kama shi. To wallahi na daina shiga wajen wani, shi sai ya ji sai ya tawo ya shigo gurin ka, shi me ya zafi? To za ce kafara ta kama mutum, shi ne ya shigo ba kai. In lam yanwil mujama'a, an ba yana nufin haɗuwa ba ne a rantsuwar nasa, in yana nufin haɗuwa da wani ma shi ba zai yi ba, ya rantse da Allah ba zai ƙara haɗuwa da wani ba, tsaya inuwa ɗaya ba ƙara haɗuwa da shi ba. Sai wani ya ji labari sai ya taho inda ke, yana shigowa to sai ya fita shi. In ba haka ba ya tsaya to sai kafara. To amma irin wannan Ibnu Mas'ud da ba da shawara irin waɗannan abubuwan mutum ba sai ya rantsuwan ba, in ya rantsuwan ya kafara ya hudarsa mana, ai ta fi mai zaman lafiya, ko ma kada ya rantsuwan. Wa bi takfini fi la naf'ahu hayatahu. Haka nan wanda ya rantsa ya ce wallahi ni dai in amfanar da wani a rayuwarsa wallahi na daina, sai wani ya mutu kuma sai ya siyo likafani ya zo ya sa masa, ko kuma shi ya haɗa shi a likafani, wanda ma ya yi amfani da shi ne, kafara ta Hausa. Wa bi akali tarikati qabla qasmiha fi la akaltu da'amahu in ausa aw kana madinan. Yace haka nan ma idan ya cire kayan gadon mutumin kafin a raba, a inda ya rantse ya ce na rantse ba zan ci abincinsa ba, na daina ci, sai ya mutu. Kun ga yanzu wannan tunda ya mutu, duk wanda ya mutu dukiyarsa da kayan abincinsa ne, ai ba nashi ba ne, na magada ne ko? To kafin a raba sai ya ci, to kafara, amma da sharɗi in shi wancan ya yi wasiya ko da dukkan dukiyarsa misali, ko kuma akwai bashi a kansa. To kaga har yanzu akwai yana da alaka na haƙƙi da wannan mene abincin dukiyarsa. Amma in bai wasiya ba, sannan kuma ba wani bashi da ake bin sa, to yanzu kayan magada ne, wannan in ya ci ba zai kafara ba. Wa bi kitabin in wasala aw rasulin fi la kallamahu wa lam yunawi fil kitabi fil itqi wat talaq. Haka ya ce ya rantse da Allah ba zai mawana magana ba, ya daina masa magana. To kawai sai kuma rubuta masa wasiƙa ko text message da ake yi, kuma ya kai gare shi, to kafara ta kama shi. Shine wa bi kitabin, da wasiƙa, in wasala, in ta kai, in ba ta kai ba aka dawo da ita shikenan. Aw rasulin, ko dan aike, kawai zai ce ka je ka gaida, ka ce ina gaida wani, shi wani ya ce ina gaida kai, to wannan shi ma maganin sa kafara. Walam yunawi fil kitabi fil itiqi wat talaq. To wannan ne ya kamata mu tashi, walam yunawi ɗin nan. Allah ka amfana da mu. In akwai tambaya sai a ɗin. Amin Modibo.
Me ke kawo mutane na ɓacin rai suke rantse-rantse a kan haka ba? Wato, awwalu ghadab jununun wa akhirahu nadam. Me yasa ba za mutane ba za mu tafi a innamal mu'minin
Innamal mu'minun ikhwa.
Ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, da kuma ibadur Rahman allazina yamshuna ala al-ardi hawna wa idza khatabahum al-jahilun qalu salam.
Na'am.
Me yasa ba za mu yi biyayya ga wannan ba har mu shiga rantse-rantse?
Ai kaza kaza, ai ba za a yi kaza ba.
Ai sai kaza.
Ai sai kaza.
Gaskiya ne.
Me ke kawo haka? Bin zuciya ba ƙwaƙwalwa ba. Zuciya shi ke sha'awan abin da ke burgewa. Kwakwalwa kuma mai tankaɗe abin da ya kamata ya fitar da tsaki.
Gaskiya ne.
Me ke kawo mutane suke haka?
To ai dan adam ɗin kenan ai.
Mun tuba.
Amma dai abin da ake yake da suna, abin da ka faɗi shi dai ake so ɗan adam ɗin ya zamo. To amma kuma Allah maɗauki sarki ya san ba kowa ɗin zai zamo haka ɗin ba. Sai idan ɗan adam bai zamo yadda ake so ya zamo ba, me ya hukunci? To shine ake karantawa. In an ce ya bari sai bai bari ba, to me yasa bai barin ba? San rai ne, san zuciya ne, jahilci ne, menene? To wannan dai dalilin su zai kalla, kuma za su kalla a yi masa hukunci ko a faɗi hukuncin rashin haka. Kamar mu masu wa'azi da karantarwa sai mu faɗi ga yadda Allah ya ce, da su kuma shugabanni su zartar da abin da ya kamata. To abin da ke littafi dai daban, yadda mutum yake daban. Na'am. Alaikum salam.
To kuma dukkan akwai condition daban-daban da aka nuna za a iya yin wannan. To dukkan su kwanaki ɗaya ne ka fara irin, ko akwai su ma bambance-bambance in terms of
A duka fara iri ɗaya ne, kuma mun yi bayanin kafaran a baya. Ina ganin da yake kai sajan ne, kana da gida da yawa. An yi bayanin kafara iri ɗaya ne. Ko dai ciyar da miskine 10, shi ma yadda za a ciyar ɗin an yi bayani, miskine kowane mudu ɗaya, ko kuma yi masu tufafi, in maza ne dukansu dogon riga aƙalla wanda za ta ishe su sallah, in mace ce riga da mayafi su 10, kuma tufafin mai ɗan ƙwari ba wanda ya tsufa, ko kuma ka yanka masa yadi sabo su je su ɗinka, duk tufatarwa ne. Ko kuma azumin kwana 3 ga wanda bai samu waɗancan ciyarwa ba ko tufatarwa ba, shi ma dai an faɗi. Duk ina ka ce zai kafara, to kafara ta rantsuwa abu ɗaya ne. Na'am. Eh? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukin sarki kamar yadda manzon Allah ya faɗi, ya bashi jawami'ul kalim, tattararrun kalmomi. Jumla ɗaya manzon Allah zai yi ka han ka'ida ne. Yanzu ka misali, kai masanin harshe ne, harshe kuma yana da ka'ida ko? To wannan ka'idan ka da ce ta, ai mutane suna maganganu da yawa, ka ci ɗaura su a ma'aunin su a matsayin ka masani professor. To shine aikin faƙi. Kawon professor ne, likita ne, ai ba kowane rashin lafiya ba ne a aikace aka koya masa, amma dai an ba shi ka'ida. In ya samu abin da ya cika wannan ka'idan, to zai ba shi wannan. To ire-iren abubuwan da a garin ko a ƙauyen suka cika irin wannan ka'idan ga sayan da yawa, to duk magani ɗaya ne. To idan ya zo a matsayin shi na mai karantarwa yana fasa wannan ka'idar, to sai din kawo annan misalan da ke cikin mutane. To haka aikin fuqaha suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza a guri kaza, can guri kaza ya ce kaza, can guri kaza ya ce kaza. To waɗannan ka'idojin, to aikin su na malamai shine su apply ɗin su zuwa ga aikin mutane. To saboda ba zai duk wani motsi na mutum ba a ce an yi an compiling ɗin hukuncinsa, a sai dai a ba da ka'ida ko a ina ne ko a wata duniya ne. In ka fahimci ka'idar sai zaka ce aikin wani ya shiga wannan gurin, wancan ma ya shiga, wannan sun kama amma bai shiga ba. To shine aikin. An fahimce ni, professor? Eh, ya alhamdulillah. Eh. Na? Eh. Wannan galibi ma abubuwan da kake ji ɗin nan galibin fatawan Imam Malik ne ya samari din su, wanda saboda shekara 1000 da wani abu aka yi masa. Kuma.
Kuma shi dama ai fatawa kaga ba ta karewa, kullum ma ana yi. Yanzu duk kullum kowane abu zai iya fitowa. Shi fiqihu yana dealing ne da action na ɗan adam. To duk wani motsi da zaka yi da wanda ma ba a taɓa yi ba nan gaba, in an yi shi malamai suna da inda za su aje shi. To shi ne, to wa'annan fatawoyi idan aka tattara su sai su zama ilimi, ɗaliban ilimi mu mu riƙa karantawa da sauransu. Da aka iya ɗabbaka ƙa'ida ce ta shari'a ko ta aya ko ta hadisi a cikin ayyukan ɗan adam, shine aikin fiqhu ɗin. Eh?
Ka gano shi ba kamar yanzu shi wannan
Eh. A bai isa ba yayi.
Yawwa, daga ya ɗebo su ɗaya akwai wani consensus da aka yi malamai, sannan sai aka yarda da cewa wannan idan yi
Iya, akwai abubuwan da ake ittifaki. Watan muna a yanzu kaga muna academic environment ne ko? To ai yadda ka san kuna dealing da ilimi a department ɗinku, haka aka yi dealing da wannan. Da haka akwai abin da za a kawo ƙa'ida ce a ilimi, duk kun yadda ƙa'ida ne, amma a wajen ɗabbaƙa ta a waɗansu abubuwa ku saɓani, wani ya ce a wannan ba shiga ba, wannan ya shiga. To haka dai ai ɗabi'an ilimi ne. Ko kuma ku ittifaqi akan ƙa'idan, a wajen implementing ɗinta a wasu abubuwa duk ku yadda sun shiga cikin nan. To ɗabi'a ilimi ne tuntuni, kuma haka yake tafiya. To da haka ba za a ce waɗannan wai maganan wane ba ne ko sarransa, in da har ya dace to ya zama shari'a. Musamman mu tun da malaman musulunci da shari'ar musulunci source ɗinsu kitabun layi ne wa sunna. To tun da source ɗinsu ne nan, to in dai sun dace ko da kuskurewa suka yi, to ƙoƙarin dacewar ne da aka yi bai fidda shi daga cewa in ya dace hukuncin Allah ne, in kuma bai dace ba a gano bai dace musu a cire shi. Na injiniyar ruwa.
Irin ɗabi'u na mutane.
Okay. Eh. A'a, suna haɗa abu biyun. Akwai rantsuwa da Allah maɗauki sarki, mutum ya ce ya rantsa da Allah zai yi ko ba zai yi ba. Akwai kuma alwashi. In mutum ya alwashi dole ya cika alwashinsa, za mu yi shi kuma mas'alolinsa. To akwai abin da su a siyaga a harshen Balarabe lafazin wallahi ne bai faɗi ba, amma a ɗabi'a harshen rantsuwan yayi, a ɗabi'ansa rantsuwan yayi. To mu kuma musamman mu Hausa, rantsuwan zai wuya mutum ya rantsuwan ba sunan Allah, ya rantse da Allah wallahi. Kayan za ka iya cewa misali ce na rantse ni ba zan yi ba, to wannan lafazin na rantse ya bai ce ya rantse da Allah ba, a yana ko? To amma wajen ba shi rantsuwa yayi, duk wayansa fukawa da su ya shiga cikin rantsuwa, in yi sai ya kafara. Na'am.
Yawan furucin nan na wallahi wallahi.
Eh.
Sai ga mutum cikin maganganu da ake faɗa da yawa.
Eh.
Wani zai ba shi haƙuri.
Eh.
Kuma sai ga ya dawo.
Eh.
Sai ta tattara su duk ta kafa.
Ai mun kasa akwai rantsuwa munaqida. Ka gane ko? Kullalle rantsuwa da mutum ya kulla. To ita ake nufi duk wannan magana. Akwai rantsuwar lagau, yasasshiyar magana. Ka gane ko? Irin da mutum ya saba ɗabi'an shi ne ya faɗi. Ta injiniya, to ya yau ƙarfe nawa za ka kawo nono? Ce wallahi na nan ƙarfe 6 shi. Ka ga ba wani abu ka kulle cewa wallahi sai ka yi ba a zuciyan, ko kuma wallahi ba za ka yi ba, kawai labari ne kake faɗi. To yau kuma ƙarfe 6 za a kawo, to wallahi ya za a yi, ka san zuwa ma 7 za a ɗauke ba diesel. Ta irin wannan kaga ba mun aƙida ba ne, ko kuma kai tsammanin ka an tara ruwa, an tara ruwa kawai saki za a yi, ce yaya za ku saka mana ruwa? Ce yi mun kace mana imana, ce anya, ce wallahi za a saki ruwa. Kai tsammanin ka an tara, ashe bayan ka tafi akwai wanda ya zura da ya To wannan ba rantsuwa ba ne mun aqida da za a ce zaka je kai kafara. Ka faɗa wani kana da yaƙini haka yake, sai ya faru ba haka ba. Shi ko irin wannan rantsuwoyin wani lokaci ɓacin rai ne, kamar yadda malam ke so ya ja hankalinmu ke kawo su, ko kuma don a yadda da kai irin wa'annan abubuwan. Sai ba. Na'am, prof engineer. Rubutu ai magana ce. Rubutu ai magana ne. Rubutu ai magana ne. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.